Kutubar mu yau za ta yi magana ne akan wata ƙadiyya da ta faru a garin Kano, wanda wannan ƙadiyya ta karaɗe kafafen yaɗa bayanai na zamani, wanda mas'ala ce wadda ta shafi cin amana da cin mutunci da kuma tozarta shari'ar Allah da tozarta mutunci da tozarta al'adar Bahaushe. Babu abin da wannan matsala bata kunsa ba. Sai muka ga ya dace mu ja hankalin juna, mu kuma kira juna zuwa ga cewa mu kiyaye dangane da abin da ya shafi mutuncin addininmu da mutuncin rayuwarmu da mutuncin iyalanmu da mutuncin hatta ƙasarmu ita kanta. Saboda ko ƙasar nan ka ci amanata, wallahi sai Allah ya kama ka, ballantana ka ci amanar wani wanda kake da alaka da shi, ko ta kasuwa, ko ta auratayya, ko ta zamantakewa. Wallahi Allah ba zai bar mutum idan ya ci amanar wannan ba. Allah madaukakin sarki ya faɗa mana a cikin suratu Ali Imran aya ta 14, ya ce zuyyina lin-nasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banin. An kawatawa mutane son kayan sha'awa, son kayan karau. Allah madaukakin sarki sai ya fara da mata, ya ce minan nisa'i. Na farko Allah ya kawatawa mutane wato a son sha'awa sha'awai, tare da cewa wasu malamai suka ce zuyyina ɗin nan ba ana nufin Allah ne ya ƙawata musu ba. Wasu malamai suna ganin mutane su suka ƙawata wa kansu. Amma inna Allah la ya'muru bil fahsha ataquluna 'ala Allahi ma la ta'lamu. Allah baya umarni da alfasha, ai ba za a zo ana gaya wa Allah abin da ba ilimi akan shi ba. Wasu kuma suka ce ainihin wato kamar al-Imam al-Hasan al-Basri ya ce abin da ake nufi da zuyyina ai zayyana lahum shaytan. Shaytan ne ya ƙawata wa mutane son waɗannan abubuwa da ƙawata musu shi a cikin zukatansu, har suna iya saba wa Allah wajen farma irin waɗannan abubuwan, suna keta mutuncinsu da mutuncin al'ummarsu da mutuncin rahamar da za su samu a gaban Allah idan dai za su zake wa ire-iren waɗannan abubuwa. Don haka Allah Maɗaukakin sarki ya ce he ya fara da mata minan nisa, sannan ya ce walbanina da ‘ya'ya. Wani ‘ya'yansa ne za su kai shi zuwa ainihin wato cikin azabar Allah, kamar yadda Allah yake faɗa a wani guri ina cewa zarni wa man khalaqatu wahida waja'altu lahu malan mamduda wa banina shuhuda wa mahattu lahu tamhida thumma yatma'u an azid. Wato Allah ya lissafo abubuwan da wannan mutum suka hallaka shi. Allah daga ciki ya ce wa banina shuhuda, da ƴaƴa waɗanda yake ganin sa tare da su sun kewaye shi, suna aikata abin da suka ga dama wanda shari'a bata yadda da shi ba, ko bai iya tsawatar musu, baya iya hana su, balma a wani lokaci yana goyon bayan su akan abin da suke aikatawa. A cikin wannan abin da ya faru a Kano za mu ji ƙanshin wannan maganar da Allah madaukakin sarki akan wannan mutumin, saboda akwai interest na hatta iyayen wannan yaro da interest na magabatansa. In ba haka ba, ba yadda za a yi a ce kana da ɗa ya bar gabanka ya koma wani gari ya je ya zauna tsawon shekara da shekaru, yana zaune a gidan wata tsohuwar budurwarsa, har ɗaki yake da shi, kuma sannan wani abu ya zo ya same shi, kana raye ba wai ka mutu ba, kuma sannan ka zo kana bincikar menene ya sa wannan abin ya same shi. Wannan akwai abin tuntuɓa da tuhuma da bincike a cikin wannan al'amari. Amma al'amari ne wanda duk wanda yake da hankali ya ga abubuwan da suka faru a wannan satin akan wannan matsalar, wallahi dole hankalinsa ya tashi, kuma dole ne ya yi tunanin cewa al'ummarmu ta bar abubuwa da yawa suna faruwa da ita na rashin mutunci, babu gaira babu dalili, kawai saboda ana neman duniya. Shine zuyyina lin-nasi hubbu shahawat minan nisa wal bani wal qanatir al muqantara min adh-dhahabi wal fidda wal khayl al musawwama wal an'ami wal harth. Allah ya ce zalika mata'ul hayatid dunya. Wannan gaba ɗayansa wani ɗan jin daɗi ne da ɗan wani morewa na wannan rayuwa ta duniya. Wallahu indahu husnul ma'abi, a gurin Allah ne kyakkyawa kuma dacacciyar makoma take, wanda idan ka same ta ka ainihin wato kuri. Hadisi ya tabbata daga ainihin wato Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ma taraktu ba'di fitnatun adarru ala ar-rijali minan nisa. Ban barwa al'ummata a bayana fitinar da tafi kowace bala'i da tashin hankali ba. Mazan al'ummata, Annabi ya ce ba fitinar da ya bar musu da tafi kowace bala'i irin fitinar mata. Al-Imamu Muslim da al-Imamu Bukhari da al-Imamu Muslim suka fitar da wannan hadisi. Wannan yaro wanda ake kiransa Nafi'u da kuma ita wannan yarinya wanda ake kiranta Hafsa. Ɗazu nake jin rahoton Nasir Salisu Zango daga gidan Freedom na abin Freedom Radio na Kano, ya ce a binciken su na 'yan jarida sun gano cewa wannan yaro kwata-kwata tsohon saurayi ne na wannan yarinya, kuma ya dawo nan Kano ya zo ya zauna a gidanta, aka ware masa ɗaki yake zauna a gidan.
Sannan sun gano cewa mijin wannan yarinyar aikin da yake kwata-kwata bai wuce naira 40,000 ake bashi a ainihin wato wata ba, amma ita yarinyar tana hawa motar sama da miliyan 30. Sannan gidan da suke zaune gida ne wanda ya haura naira miliyan 300 suke zaune a gidan. Kai ka san ko giyar wake ka sha, ka san akwai abin bincike da tambaya a cikin wannan al'amarin. Haka ne ko ba haka ba? Kai ka san akwai abin bincike a ciki. Me ya haɗa ta da wannan yaro? Tana da miji. Me ya haɗa ta da wannan yaro har ana ganin hotunansa sun je umara? Me ya haɗa ta da wannan yaro har ta kai ga matakin ta caccaka mar wuƙa ta kashe shi? Ina iyayen Nafi'u suke? Ko kuma Yayu kamar yadda ake kiransa? Ina iyayen Hafsa ko kuma Cucu kamar yadda ake kiranta? Ina mijinta wanda aka ɗaura musu aure a masallaci, aka ja aya, aka ja hadisan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, aka yi nasiha? Ina mijinta? Ina 'yan anguwa wanda suna ganin kaiwa da komowa da zirga-zirga na waɗanda suke marasa kirki da marasa mutunci, ba sa iya ɗaukar mataki a karan kansu na daƙile abin, kuma ba sa iya kwaman su kai wa jami'an tsaro rahoton cewa fa akwai abin da ke faruwa a kewayenmu wanda ba mu gamsu da shi ba? Wanda duk waɗannan wallahi mas'uluna amama Allah yawmal qiyama. Duk abin da kake gani yana faruwa wanda ana cin mutuncin wani, ko ana tozarta wani, ko ana ɗiban karan mahaukaciya da iyalansa, kana da hanyar da zaka ankarar da shi, ko da daga ƙarshe zai muna nama zato ba kai wani abu ba, ko ba kai rufocin wa jami'an tsaro ba, ko kana gani ana tagin ɗin wani, ana ƙoƙarin kawo hari kansa, ko kana ganin wasu matasa suna wasu abubuwa a layin ku ko a unguwarku, ba irin matakin da ka ɗauka ko da na kira a ba da shawara, wallahi kai ma sai Allah ya kama ka. Ina waɗanda suka bayar da aka kashe yaron nan fa, wai har kiran wani aka yi zo yi wa yaron wankan gawa shi kaɗai, ya ci kwikwiye shi a cikin bargo. Naga hirar da aka yi da uban yaron nan cewa da aka kira su kusan ƙarfe 10 na wani abu na dare suna Bauchi cewa an kashe yaron, sai suka taso a wannan daren kusan 12 suka kamo hanyar Kano. Kuma wani abin da zai baka mamaki, yaron an kashe shi kusan ƙarfe 3 da wani abu na yamma, amma ba a sanar da iyayensa ba sai ƙarfe 10 na dare. Masana sanin halin ɗan adam suka ce hikimar yin haka shine wala Allah su jinkirta zuwan sai gobe da safe, kafin su zo an yi wa yaron jana'iza, an je an binne shi, kenan magana ta wuce. Da Allah ya tahi tona asirin abin, sai suka ji ba za su iya haƙuri ba, sai sun taho a daren. Uban yaron nan ana hira da shi ya ce ya zo ya samu wannan mijin da ita matar suna ɗakin su suna kwance, ita kuma gawar yaron an bar mai gadi yana gadinta a cikin falo. Su sun shiga ɗaki suna kwance, an bar gawar ana gadin shi. To daga nan ne fa magana ta canja, aka ce ba su yadda ba sai an buɗe gawar yaron nan, me ya faru? Wanda da an ce an yi ƙaryar an kai shi asibiti ne ba shi da lafiya, a can Allah abin nan rai ya halinsa, amma ana buɗe gawa sai aka ga wuƙaƙe a ƙirjinsa da wuyansa, an faffarka shi baki ɗaya. Shin likitoci ne suka faffarka shi suka kashe shi? Daga ƙarshe dai Tutu wanda aka abin nan Hafsa wanda aka fi sani da Tutu ta bayyana duniya wa cewa ita ne ta kashe wannan yaro. Wani abin da zai baka takaici, a rahoton Salisu Zango ya ce yanzu an samu mabambantan bayanai daga bakin Hafsa. Shine da farko ta yi ikirarin lalle ita ta kashe shi, amma yanzu ta zo ta Musa ta ce ita ba ita ta kashe shi ba. Kuma abin da ake zargi shine Allah ya saka wa lauyoyinmu wanda suke ƙoƙarin kwato haƙƙin ɗan adam da kwato haƙƙin wanda aka zalunta. Amma muna nasiha wa waɗanda suke lankayawa masu laifi magana a bakinsu su je gaban kotu su faɗa cewa ai ba su suka yi kaza ba, kaza aka yi yasa kaza, saboda su kuɓutar da su a duniya. To ina gaya muku da ku lauyoyin da ke wannan aikin, kuke lankayawa masu laifi magana a bakinsu su zo su kare kansu, to sun kare kansu a nan duniya, haka kuma kun kare su a nan duniya. Ha antum ula'i jadaltum anhum fil hayatid dunya faman yujadilu Allah anhum yawmal qiyamah. Allah ya ce ku ɗin nan ga kunan kuna tsaya musu a nan rayuwar duniya, kuna kare su. Ina tambayar ku inji Allah, wane ne zai tsaya musu a gabana a ranar tashin alkiyama? Wallahi kai lauyan banza da ake ɗaukar hayarka, ka san wannan abun wane ne ya laifi, Maimakon ka fito ka gaya masa gaskiya cewa ya amsa laifinsa ya samu sassaucin kotu, ya amsa laifinsa ko Allah zai yafe masa, ya amsa laifinsa ya nemi yafiyar wanda ya zalunta, ba za ka bashi wannan shawarar ba, sai dai ka lanƙaya mar magana a baki, ya zo gaban alƙali yana maganganu na ƙarya, kuma kana tashi kana gyara necktie, kana ƙara gyara turanci, kana ƙoƙarin kare shi cewa abin da ya faɗa haka yake, ba shi da laifi. To Allah ya ce ina tambayar ka, faman yujadilu Allah anhum yawmal qiyamati amman yakunu alaihim shahida. Waye zai tsaya musu a gobe kiyama a gabana lokacin da na tsiye su akan abin da suka yi, ko kuma wa zai tsaya musu a matsayin shaida a gabana? Allah yana tambayar duk wani azzalimi da yake irin wannan ta'addancin, kuma wallahi sai ka bawa Allah amsa ko a nan ko a can ko a duka gabaki ɗaya. Saboda haka yanzu ta canja magana, ta ce ba ita ta kashe yaron ba. To ba mu san wanne za a ɗauka ko hukuma za ta ɗauka ba. Jama'a, idan wannan kashe-kashe yana nan yana ta faruwa, ana ta kashe mutane ba gaira ba sabab, babu ɗaukar mataki ko miskalar zarata akan wanda suka yi. Kwanan nan aka samu wata, ko kwanakin ba ko shekarar bara ko bariya, aka samu wani malamin wata yarinya a islamiyya ko a primary school, ya je shi yarinya ta ga uncle ɗinsu, ta ga kawunta kamar yadda suke faɗa, ta fito ya ɗauke ta ya sa ta a Keke NAPEP, ya tafi da ita kusan kwana kaza ba a ganta ba. Ƙarshe aka zo aka samu an daddatsa ta yadda ake yayyanka kifi jama'a, yadda ake daddatsa kifi idan ka je sayan ice fish a yayyanka ma shi gunduwa gunduwa, haka suka yi wa yarinyar nan, wanda yarinyar nan kwata-kwata bata wuce shekara 7 ko 8 ba, kwata-kwata bata wuce shekara 7 ko 8 ba. A garin nan a watan da ya gabata ɗin nan, ba wai wani wata daban ba, akwai wani yaro a nan cikin Kagarawar ko kuma a nan Arawa, yaro ne na wani mai gidan shi a shago, shi yake taimakon shi, shi yake biyan shi, shi yake wa aiki yana biyan shi. Har ma ana cewa yaron yana gini, mutumin yana ƙoƙarin ya taimaka masa ko ma ya taimaka masa. Suka je suka kama ɗan wannan mutumin, suka tafi da gindin dutse, suka kira waya suna neman kuɗin fansa. Mai gidan ko uban yaron har ya haɗa kuɗin zai kai musu, kai har ma ya je gurin da kuɗin ya je samu a sun yanyanka yaron, sun kashe shi a garin nan, ba a wani guri ba jama'a, a garin nan. Ku duba ku ga yadda al'ummar mu ta dawo da youthiyar al'umma, ad-dayyuth, wanda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce dayyuth la yadkhulul janna, ad-dayyuth la yadkhulul janna. Faqala sahaba, sahabbai suka tambayi manzon Allah, ma huwa ad-dayyuth, waye ne dayyuth? Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, alladhi yuqirru fi ahlihi al-fasada, wanda yana gani ana barna a cikin gidan shi, yana gani ana badala, yana gani ƴaƴansa ko matansa suna iskanci, suna wuce gona da iri, amma ba abin da yake iya ɗauka na mataki. Baya iya musu nasiha, baya iya jan hankali, baya iya nuna musu wannan ba daidai ba ne. Saboda me? Saboda wani abu na duniya. Masana sun ce yanzu wannan kisan da aka yi da uban yaron, da uwar shi, da hi kansa yaron, da tutu Hafsa, da mijinta, da waye da waye, dukkansu kowa akwai wani interest ne da yake karewa har wannan abin yazo yana faruwa. Ɗanku yana Kano, ko kuna Bauchi, ba aikin fari ba balle na baki. Yana muku return na wasu kuɗaɗe. Yana tare da wata budurwarsa wanda matar aure ce. Suna fita ko'ina, suna shiga ko'ina. Ba ku san me yake ciki ba? Me yasa ba ku tambaye shi aikin me kake a Kano ba? Kai mijin Hafsa, ya aka yi ka san wannan yaro sun taɓa nema da Hafsa? Muƙaddara baka sani ba. Shin ko baka sani ba, in ba kanin ubanta bane, me yasa ka yarje a bahi gida a cikin gidanka, a bahi daki a cikin gidanka? Ko kanin babanta ne, bai halatta ya zo ya zauna a cikin gidan, dan ba hurumin sa bane. Ya je ya nemi inda zai zauna. So duk idan ka bi abin zaka ga akwai wani wato local arrangement na iskanci da samun abun duniya. Amma in ba haka ba, kana mijinta tana harawa mota miliyan 30, kai me yasa bata saya maka ba inda gaske ne? Ba wata mata ta zo da zakka gurin Annabi Muhammadu ba? Ta ce, ya Rasulullahi, ni mai kuɗi ce, mijina talaka ne. Shin menene kake gani idan ɗauki zakkar nan na bashi? Manzo Allah ya ce idan kin bashi zakkar kina da lada guda biyu. Na farko kina da ladan sada zumunci, na biyu kuma kina da ladan zakkar da kika yi. Kin ƙara danƙon soyayya tsakaninku. Sannan kuma Kin ainihin wato samu abin nan. Wannan shine abin da ya kamata. Idan dukiyar ta Allah ce, to ya kamata ta fara amfanar mijinki kafin kowa. Idan dukiyar ta Allah ce, ya kamata ta fara amfanar iyayenki. To amma me yake faruwa? Jami'an tsaro dai suna nan suna bincike. Shi dai wannan bawan Allah ya mutu, sai ranar kiyama Allah ne zai yi hukunci na ƙarshe akan hakikanin abin da ya faru. Domin duk abin da zaka ji daga gurin 'yan jarida da gurin jama'a, ya hatamilu an yakuna sidiqan aw kadiban, zai iya zama ƙarya, zai kuma iya zama gaskiya. Amma akwai yawma tubula sara'ir, yawma tatajalla al-haqa'iq, yawma tankashifu ad-dama'ir bayna yaday al-ha'ir wal mukabir. Ya ku ƴan uwana musulmi, ku sani wannan cin amanar yana nan yana faruwa a cikin al'ummar mu da yawa. Wallahi na waɗannan ne kaɗai ya bayyana. Mutum a gidansa wallahi bai sani ba, amma matansa suna cin amanar shi. Mutum a gidansa bai sani ba, ƴaƴan cikinsa suna cin amanar shi. Mutum a gidansa bai sani ba, matar da ya auro da sunna, ya biya sadaki ya komai, tana hulɗa da wasu ƙartin banza. ‘Yan mata yau sun wayi gari ba abin da suke aikatawa sai baɗala, sai iskanci. Iyaye suna kallo ba sa iya ɗaukar mataki. Yau an wayi gari ma idan ka zama ɗaya daga cikin mutane masu tsawatarwa da nuna abin da ake ba daidai ba ne a cikin gida, sai a koma ana zargin kai mai zafi ne, wani yana da tsatsauran ra'ayi, yana da zafi, ba ya ɗaga kafa. Gaskiya ne, wala Allah yana ƙoƙarin kar ya ɗaga muku kafa ne a nan duniya don gobe kiyama Allah ya ɗaga muku kafa. To idan kuka yarda a ɗaga muku kafa a duniya, wallahi tallahi gobe kiyama Allah ba zai ɗaga muku kafa ba. Saboda haka wallahi ni'ima ce, alheri ne mutum ya samu waɗanda suke jagorancinsa suna tsawatar mishi, suna nuna masa gaskiya, suna gaya masa abin da ya kamata. Sannan akwai iyayen da wallahi yadda wannan miji ya bar wannan baɗa da ta faru a gidansa har ta kai ga kisan kai, to akwai waɗanda su ma ƴaƴansu na cikinsu suke musu return, suna kawo musu duk sati ko duk wata, suna ba su wasu kuɗaɗe, ko ba su da yaƙinin ina yaran nan suke samu kuɗaɗen nan. Ka ci ka sha, in an taɓa ka ka ce talauci. Ni dai na san wallahi da talaucin lahira gara na duniya wallahi. Ni dai na san wallahi da azabar lahira gara ta duniya. Ni dai na san wallahi da kuncin lahira da bala'in lahira gara duk wani bala'i da zai same ka a nan duniya ya same ka, idan ka je kiyama Allah madaukakin sarki ya saurara maka. Amma yanzu wasu da hujjar cewa ba su da yadda za su yi, yasa suka bar iyalansu, suka bar ƴaƴansu, suka bar ƙannansu, suka bar ƴan uwansu, suna sintiri a gurin samari da matasa, suna shegantakar da suka ga dama. Don haka manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a wannan hadisi yake ce mana Allah maɗaukacin sarki ya ainihin wato saka ku a wannan duniya. Wannan duniya da kuke gani, hulwatun, tana da zaƙi, khadiratun, tana da kore, tana da kyan gani, tana da kallo, tana da daɗin kallo a ido, tana da zaƙi a baki, in ji Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Manzon Allah yake cewa wa inna Allah, kuma ku sani wallahi shi Allah mustakhlifukum fiha, zai ba ku dama a wannan doron ƙasar. Fa yanzuru, Allah sai zuba muku ido ya ga kaifa ta'maluna, ya za ku aikata da wannan duniya. Sai manzon Allah ya ce fattaqullah, ku ji tsoron Allah, ku yi abin da ya dace, wattaqun nisaa, kuma ku yi taka tsantsan da mata, in ji Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Fattaqud duniya, ku ji tsoron duniya, fattaqullaha, ku ji tsoron Allah, wattaqun nisa, Annabi ya ce ku ji tsoro, ku yi taka tsantsan da mata. Sai ya ce fa inna awwala fitnata bani Isra'il kanat fin nisa'i, kanat fin nisa. Domin farkon bala'in da Allah ya jarrabu banu Isra'ila da shi shine fitinar mata. Yau ka lura ka gani duk bala'in da ake ciki mata ne yanzu. Mata, mutum ana baka labari dattijo kana ganin sa kamar mutumin kirki, wallahi sai ka ji ana cewa wancan budurwarsa ce, wancan suna fita kaza, wancan suna kaza, wancan suna kaza. Yan matan da suka gano haka sai suka koma suna yin bidiyo da mamansu da bayansu da kirjinsu, suna ɗorawa akan social media, har number suke bayarwa cewa ka kira ta ko ina kake za ta je ta same ka. Abin da yake faruwa kenan. Gashi nan akan over the internet, gashi nan over the Facebook, gashi nan a WhatsApp, gashi nan a TikTok, gashi nan a kaza, gashi nan a kaza. Ga sunan suna bazawa, suna kiran duk wani wanda ya karkata zuwa gare su. Nisa'un ariyatun kasiyatun ariyatun ma'ilatun mamilatun ru'usuhunna ka asmatil bukht. Allah ka kawo mana sauƙi, Allah ka yaye mana, Allah ka sa albarka a rayuwarmu. Ya Allah, wannan bawan Allah idan ba haƙƙi aka kashe shi, Allah ka kwata masa haƙƙinsa.
Idan kuma shi ya jawo wa kansa wannan, tunda ya kwanta ya rasu, muna addu'a Allah ka sassauta mishi, Allah ka yafe masa kusakuransa. Wannan yarinya da ta wannan kisa, Allah ka shirye ta, ka dawo da ita kan hanya ya Allah. Allah maɗaukakin sarki ka shirye da 'yan matanmu wanda suke aikata waɗannan abubuwa a ɓoye, da matan aure wanda suke aikata abubuwa marasa kyau. Ya Allah, muna roƙonka, muna kamun kafa da sunayenka masu tsarki da siffofinka maɗaukaka, subhanahu wata'ala ya sa wannan al'amari ya bar cikin al'ummar musulmi gaba ɗaya. Ya Allah, muna roƙonka wannan baɗala da 'yan mata da samari da matan aure suke aikatawa mara kyau, wanda ana gani wasu abubuwa muna ji, wasu abubuwa ana gani, Allah maɗaukakin sarki ka sa su daina. Ya Allah, muna roƙonka jami'an tsaro waɗanda irin waɗannan kisa-kisan suke zuwa hannunsu, da irin waɗannan matsaloli suke zuwa hannunsu, waɗannan matsaloli a susuntar da su, a shashantar da su, a banzatar da su. Matsalolin ka ji yanzu kwanan nan aka sami yaro jama'a a garin nan, ya je shi kan wata yar dattijuwa yar shekara 67 zuwa 70, suka je suka sa wuka suka yanka baiwar Allah nan, suka yanka ta yankan rago. Yanzu su ma lauyoyi sun samar magana a baki, ya ce shekarunsa 13 ne ko sha kaza ne ko sha kaza ne, ya ce ai kokawa suka yi ya kwaci kansa da ƙyar, ya ce kaza, ya ce kaza, ya ce kaza. Wallahi ina jan hankalin masu shari'ar mu da lauyoyinmu musulmi, wallahi ku ji tsoron Allah. Wallahi wannan kariyar da kuke bawa 'yan ta'adda, wallahi ina jiya muku kada Allah ya jarrabe ku ka ba da kariya akan wani an zalunce shi, ya je ya sha dare ya ɗaga hannu ya ce Allah ya isa ban yafe ba. Allah ya turo maka wani masifa a cikin gidanka, kai ma a cikin iyalanka, maga wane ne zai kare ka kai kuma. Ai wannan ta faru da wani lauya, ya je ya ba da kariya akan irin wannan shegantaka, an kashe wani, ya je ya tsaya aka yi ta bugawa, ƙarshe sanda aka tabbatar da cewa wancan bai yi laifi ba. Wallahi a satin aka samu wani ya je yanka ɗan shi kuma, sai kuma gashi shi ma ɗebo lauyoyi ɗan uwansa sun taho kotu wa yana neman haƙƙinsa. Ya manta satin da ya wuce ya ba da kariyar ƙarya aka kashe wani, amma yanzu gashi shi Allah ya jarrabe shi da wannan abun, kuma yanzu ya taho yana neman haƙƙi. Ya manta da wancan kamar ba shi da haƙƙi. Ku sa ido akan ƴaƴanku da iyalanku, ba sharri ba ne, alheri ne. Su zage ka, su ce ka cika matsi, su ce ka cika sa ido, su ce ka cika kaza, duk su faɗa. Kai ka san me kake yi, domin ka sani wallahi kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Allah sai ya tambaye ka akan wannan yaran da wannan matan wallahi. To zaka yadda ne su kai ka wuta da kai da su gaba ɗaya? Dole ka sa ido, dole ka dinga bibiya, dole ka san yaya ƴaƴanka suke ciki, yaya matanka suke ciki. Amma yanzu gashi nan gidajenmu, wannan ya shiga wannan ya fita, wannan ya shiga wannan ya fita, matanmu kowa yana iya mu'amala da su. Jiya ina gidan malam da kwaro da yamma, na ɗauki wani bawan Allah na kai shi gidan akan yana so ya je ga gidan, ya kira ni ya ce da Allah na san gidan, nace na san gidan, na je na gani. Ya ce to da Allah in kai shi, na kai shi. Muna zaune, malam ya dawo daga karatu sai ya shigo cikin gida, muna zaune a farfajiyar gida, muna zaune, sai mai gadi ya zo ya ce masa, Allah gafarta malam, wasu bayin Allah ne suka zo amma sun ce za su gaisa da anti, matar malam kenan. Sai malam ya ce to ka ce musu tunda ba guri na suka zo ba, ita ma antin a karkashi na take, dan haka su fita su bani guri, su bar ƙofar gidan nan kafin na fito. Jiya wannan abin ya faru. Wannan shine gaskiyar magana. Sun zo gaida anti, ina gidan. To ko kai kanin mamata ne, ai ya kamata ka nemi izini na, haka ne ko ba haka ba? Ce dan haka ka ce musu bar ƙofar gidana. Nace malam Allah ya albarka, wannan shine daidai. Yace gaskiya ne malam Albani. Nace ya kai min daidai. To yaron da ke dan gida ne sai ƙara yin magana, yace a gaya masa wane ne fa. To da ya shigo sai muka gama a heɗa ne ma a gurin malam da kwaro. To amma sai ya biyo ta wata hanya ta shirme ta banza, ta rashin lissafi da rashin sanin ya kamata. Ina fata kun fahimci magana. So saboda haka dole ne ka tsaya a cikin gidanka. Kaninka da kuke uwa ɗaya uba ɗaya haramun ne ya zo ya ga tsarecin matarka. Kaninka uwar ku ɗaya uban ku ɗaya, domin yau da zaka kwanta ka rasu ya halatta ya me ya aure ta. Duk mutumin da ya halatta ya auri matarka ko uwar ku ɗaya uban ku ɗaya haramun ne ya dinga kallon gidanka. Amma yau gidajenmu sun zama a banza, ana abin da aka ga dama. Allah ya yi mana.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. اللهم إنا نسألك علما نافعا وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا وعملا متقبلا مبرورا يا ذا الجلال والإكرام يا من له ملكوت كل شيء وهو على كل شيء قدير. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. قوموا إلى صلاتكم وسووا صفوفكم يرحمني ويرحمكم الله.